Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Allahu Akbar. Maganar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ta dawo sabuwa. Ina masu cewa a kama Baffa Hotoro, ga wani tsokaci da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya taɓa yi a baya game da 'yan Ahlus Sunnan wasu masu zarmiya a cikin tafiyar. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan ba ku manta ba, bayan rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ƙungiyar ɗariƙa na ta raɗe-raɗin cewar za a kai ƙarar Baffa Hotoro wanda ya kamata a ce an kama shi, inda maganganu da dama suke ta yawo kan furucin da ya akan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, inda ya ce Dahiru Bauchi mutumin banza ne. Ya dai faɗo abubuwa wanda gaba ɗaya 'yan ɗariƙar ba su ji daɗi ba, musamman ahalin nasa, inda ake umartar su akan su kai ƙarar Baffa Hotoron a hukunta shi, inda a raɗe-raɗin da ake cewa tabbas an shigar da Baffa Hotoro ƙara, inda bayan shigar da Baffa Hotoron ƙaran ya fito ya martani ya ce a banza, ko ina za a je a je. Inda yanzu muka ci karo da wani bidiyo na marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi baya ga irin abubuwan da suka faru a baya, inda har ake maganar cewar ya kamata a kama Baffa Hotoro. Cikin waɗanda suke maganar cewar a kama Baffa Hotoron har da wasu 'yan ahalus sunnan masu zarmiya a ciki, inda yanzu Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi za ku ji tun a wancan lokacin inda ya marsu da martani, ya ba ku goyi bayan ɗan uwanku ɗan ahalus sunna ba, za ku goyi bayan 'yan ɗariƙa. Dr. Idris dai ya yi zazzafan martani akan haka, wanda a yanzu wannan jawabin nasa yanda ka san yanzu ya yi shi, bara kuma za mu saka muku shi ku ji ku saurara. Sai dai kuma kafin mu saka muku martanin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin, ga wani ɗaya daga cikin yaran Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi inda ya tsokaci a wannan karan kan cewar masu cewa a kama Baffa Hotoro game da abin da ya wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi, inda ya aika saƙon, sannan shi ma ya yi jawabi akan cewar ga maganar da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yanda ka san yau ya faɗe ta game da abubuwan da ke faruwa na cewar a kama Baffa Hotoron, inda ba wai 'yan ɗariƙan ne kaɗai suke cewa a kama Baffa Hotoron ba, har da wasu 'yan ahalus sunnan masu zarmiya. Ga kuma furucin nasa ku saurara kafin na Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin.
Daga cikin shehunan ɗariƙan ya kamata a kama Baffa Hotoro. Lallai ya kamata jami'an tsaro, hukuma, gwamnati ta ɗauki matakin gaggawa akan Baffa Hotoro. A wannan shine kira da wasu daga cikin 'yan ɗariƙan Tijjaniya suke yi, da kuma wasu daga cikin waɗanda suke nasabta kansu da sunna sun kasance suna kira ga gwamnati akan cewa a kama Baffa Hotoro. Ƙarƙashin kalamansa akan mutuwan shehi daga cikin shehunan ɗariƙan Tijjaniya, wanda wasu ma suna ce shi ɗin Allah ne, tare da cewa duk da ana ce shi Allah ne bai hana kansa mutuwa ba. A kalaman da Malam Baffa Hotoro ya yi ya tada hazo, ya birkita wato zukatan maƙiya gaskiya waɗanda suka kasance suna da wani kauci na munafurci a cikin zuciyarsu, kama daga su kansu 'yan Tijjaniya zuwa waɗanda suka kasance suna nasabta kansu da sunna. A babi na gaskiya, dukkan mai hankali ba zai yi kira akan cewa wai a kama Malam Baffa Hotoro ba. Dalili shine, musamman idan ya kasance shi ahlus sunna ne, ahlus sunna nake nufi. Dalili shine, Malam Baffa Hotoron nan ko da kana da saɓani da shi, amma abin da ya haɗa ka da shi ya fi abin da ya haɗa ka da waɗancan mushrikan 'yan Tijjaniya waɗanda kake so ka ba su kariya. Abin da ya haɗa mu da shi na sunna, abin da ya haɗa mu da shi na tauhidi ma tukunna a farko, da kuma sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya fi girma akan abin da ya haɗa ku da waɗancan mushrikai 'yan bid'a zindiƙai zugan tawahid waɗanda suka kasance ana allantar da su, ana haɗa su da Allah wajen bauta. Abin da ya haɗa mu da shi Malam Baffa Hotoro ya fi abin da ya haɗa ku da wa'incan mushrikan, wanda abin da ya haɗa ku da su bai wuce siyasa ba. Don haka ba ina tsaye ba ne don na cika mu da surutu, magana ne na zo da ita na Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama, wanda irin haka ya faru a baya tsakanin shi Malam Baffa Hotoro da wasu daga cikin waɗanda suke nasabta kansu da sunna. Ya kamata al'umma dai su dinga tantancewa, akwai ahlus sunna, akwai kuma masu nasabta kansu da sunna. To a lokacin da irin haka ya faru, sai aka samu wasu daga cikin masu nasabta kansu da sunna abun kunya suna kira wai akan Malam Baffa Hotoro. To Wannan lokacin Dr. Idris Abdulaziz ya musu martani. Shi yasa da wannan ƙadiyyan ta taso, wannan magana ta Dr. Idris Abdulaziz sai ta zamo sabuwa. Da haka yanzu za mu sanya ta al'umma su saurari jawaban shi Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama. Shi kuma wancan tsoho da ya mutu, muna fatan Allah.
To wannan kenan, inda a nan kuma ga jawabin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin, ku saurara, da muka ci karo da shi, wanda ya jawabi akan ku ɗan uwanku ɗan ahli sunna ku je kuna bin wasu 'yan ɗariƙa. Kafircin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin da ya a baya, ku saurara.
Mu ƙi ƴan uwanmu na aƙida, ƴan uwanmu na tauhidi, mu goyi bayan ƴan bid'a suka so. To yanzu dubi shi Madatai, dan baka dama, shi Madatai fa aqidar tamu yake yaƙa, haka ne? Su ba hoto aqidar suke yaƙa? Kaga ba ku yi adalci ba, ba ku yi adalci ba. Su Madatai yan ɗariƙun aqidar tamu suke yaƙa daga asalinta, bayan sun yaƙi aqidan kuma su yaƙi magabatanmu. Su ba hoto suna yaƙa magabatanmu, ba sa yaƙa. Suna yaƙan aƙidan, ba su yaƙa. Illa ya kamo ƴan zamaninmu ne suke yaƙa, don ko sun yaƙe mu nan ba komai ba ne, don su mayar mana da raddi, mu mayar musu ba komai ba ne. Amma su waɗannan ƴan biɗa ba su bar Ibn Taymiyyah ba, ba su bar Imam Ahmad ba, ba su bar Abdullah, duk wani magabatan mu tsine masu ke yi, suna kafurta shi, su yaƙi aƙidan mu, su yaƙi abun nan. Kuma su baka ce a kama su ba, sai ɗan uwanka da yake fama ba dare ba rana a buɗe littafansu, a karanta kafurcin su, a karanta shirkan su, har sun gagara kare kansu, suna neman taimakon gwamnati. Yau kuma kai ne da sunan kake ce a kama su. Allah wada ranka, Allah wada ranka, ka yi faɗuwan da ba za ka sake tashi ba. Kawai abin da rage maka tuba, ka bayyana tubanka. Sai sa waɗannan matasa ku taya su addu'a, Allah ya musu albarka. Kun ga Alkanawi, Malam Sani Alkanawi, Allah ya masa albarka. Malam Bashir Argungu, Allah ya masa albarka. Al-ilmu Ahmad, al-ilmu zinatul fata, Allah ya masa albarka. Ko ku gane ba wannan? Malam Anas, Allah ya masa albarka. Irin su Attanshawi, Allah ya musu albarka. Wallahi mun bar baya, ko yau na mutu na bar baya. Wallahi mun gode ma Allah. Ga irin su Asadus Sunnah, ga irin su Malam Kakisu, su Asada, su Abdallah, ga su nan, Allah ya musu albarka. Irin su Anas Taufik na Ghana, da wani ma na ce Sheikh Taufik, kasan su ma da irin su Fofana, wala duk kasan wannan yan dari ko suka yanke musu hukuncin kisa a Ghana. Abun faɗe ne, alkufru millatin wahida, kafircin faɗe ne, da na Ghana, da mushrikan Ghana, da mushrikan Najeriya, da yan bidiyan Ghana, da yan bidiyan, wala abu ɗaya ne. Yadda ake yakan su a can haka ake yakan mu. Kuma kai da ka zo nan Najeriya ka kunce ma yan wanka gindi, ka ce ba kama su, kana taimaka ma yan bidiya aikin da ba za su iya bai, kai kake taimaka musu a kai. Wai ka ce usulubi, kai usulubi kake amfani da shi, wahayi aka maka. Na ce to ni alhamdulillah usulubi na yayi, tunda saƙon ya isa. Dama amfanin usulubi a gane saƙon ya isa, alhamdulillah kuma an gane, ana kan ganewa. Mu usulubi mu ba munafurci, ba kwana, ba zigza. Wurin sanyi mukan yi sanyi, wurin zafi mukan yi zafi, haka ne? Kuma daga shekara 30 zuwa yanzu nake karantarwa, gaya mun kalma ɗaya tak da na taɓa yi ta bakanta manzo Allah ko ta zagin sa. Babu. O sai yanzu ne kuka ɗauko ta kalma ta kuke ta mata fassara? In dan zaga tun a can baya da ban zaga ba. Kuma yanzu ka duba sallan da muka yi na Idi a Bauchi, mutum sama da miliyan 1 ya zo bi ni sallah. Duka mutanen nan su kasa gane cewa ni na zagi manzon Allah, ni na masul adabi, kuma Allah ya kasa bayyana musu cewa ni maƙiyin manzon Allah ne, har su yi wannan taro. Mai hankali zai da wannan? Mai hankali zai da wannan? Ibn Taymiyyah, ai akwai wata kaida da Ibn Taymiyyah bayar, ina zuwa. Akwai idan baka dama, akwai wata kaida da Ibn Taymiyyah ya bayar. Yace in zaka yi mutum hukunci da cewa ya faɗi wani abu wanda ba daidai ba, ko ya usulubi wanda ba daidai ba, a wata kalma da ya faɗa wata ke akwai ihtimali, wata ya ɗaukar harshen damo, za ta iya ɗaukar daidai, za ta iya ɗaukar ba daidai ba. Ya ce to a dubi tarihinsa na baya da karantarwansa, shi zai fassara maka abin da yake nufi a nan. Zaba cikin shekara 30 da nake karantarwa, kun taɓa jin wata kalma ta ɓatanci a bakina na manzon Allah? Duk kariya ma da nake wake ne ba wa nake biyo kariya? Ba sunna ba, ba manzon Allah ba. Wurin wa muke ci a ji a ɗauko addini? Wa muke ci ai koyi da shi? Yanzu wannan aya kun san iyakan karanta ta da na yi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, kun san iyakan karanta ta da na yi? Eh?
Kada kuma ne kai na Baba Impossible. Ya ce wani kazan gidansu ma yan Tijjaniya ce. Tsakani da Allah. Kai ba ma mu dawo a shari'ance yanzu. Idan mutum miji yayi wata kalma wa matarsa, kalmar nan tana iya ɗaukan saki, tana iya ɗaukan ba saki ba. Shin waye zai bayani? Bayani yana wurin wa? Shi. Duk duniya nan ba wanda ya sai bayani sai shi, kuma yayi bayani dole a karɓa. Misali mutum ya tare da mace ya ce je ki gidanku. Je ki gidanku, eh. Sai wani ya zo ce masa ka saki matanka. Sai ce a'a, ni na nufin ta je gidansu ta huta sai na zo. Kai saka ce ba haka yake nufi ba? Kai saka ce ba haka yake nufi ba? To balle ni da na ce ba na son taimakon manzo Allah, na yi bayani, na yi bayani, na yi bayani ya ba, amma da ke mutanen nan tsinannu ne, la'anannu ne, ba su da adalci. Suka ce a ba haka nake nufi ba, kawai na zagi manzon Allah ne. Tsinannu, tsinannu, tsinannu. Na fa yi bayani, na yi, na yi, suka ce a dole ne kan zagi manzon Allah ne, sai an maka hukunci. Mutanen ba su da kunya. A'a, mutum ya yi saki a bar masa hukunci a hannunsa. Ka duba saki ba, abin da ya faɗa shi ne alƙali zai aiki da shi. In ya ce na sake ta ne ya sha, in ya ce ban sake ta ba ya sha. Ni nace maka ba ina nufin aibanta manzon Allah ba ne, magana ce ta aqida ta tauhidi. Kace a'a, dole dai, dole sai na yarda wai na zagi manzon Allah ne. Hawayen ɗari kwai, kun ji kunya wallahi, kun ji kunya wallahi, kun ji kunya. Ilzamul khasam, ai ba ilzamin mutum akan abin da ba shi yake nufi ba. Ka shiga zuciya na, ka tsaga zuciyata, har kai mun hukunci. Lokacin da Usama bin Zaid ya kashe wani, ya ce la ilaha illallah da faɗa ba ƙarya ba ne, ai ba da gaske ba ne. Manzo da yayi fushin da bai taɓa yi ba, ya ce Usama, me yasa baka tsaga zuciyarsa ka gani ba, faɗa yi ko ba haka yake nufi ko ba haka yake nufi ba? To ni ma ku tsaga zuciya na mana ku gani, ina nufin zagin manzo Allah ne ko ba ne? Lafazi na dai ba nuna zagi, ba nuna aibanta, an dai lafazi na ne. Girmama manzon Allah ne. In ba ku fahimtar Hausa, ku je ku samu wanda suka karanta linguistics na Hausa, ku je ku karanta ku tambaye su. Kamar na baka misali yanzu, misali ka ce na baka keke, ka ce baka so, ka ce ka bani mota, na ce bana so, sai ka ce kai ko jirgin sama ma ka bani bana so. To me yake nufi kenan yanzu da jirgin sama da keke da mota wanne fi daraja? Jirgin sama. Kaga ina nuna maka cewa duk darajar jirgin sama da kuɗinsa ko shi ka bani ma na so, balle keke balle mota. To sai na ce maka bana neman Tijjani taimakonsa, in yasi bana so, yau dan hoto ba kai ko manzo kai manzo Allah ma kenan nuna maka manzo Allah mai daraja ne a gurina, mai kima ne a wurina, tunda ban nemi taimakonsa ba, a yi ba da nemi taimako waɗannan mutanen ba. Iyakarta ba kenan ba, iyakarta kenan waɗannan 'yan bid'a suka cika duniya da hayaki. Amma alhamdulillah hakan ma wato wata karama ce, wato karamatul auliya ne. To ni ba na ce muku ni waliyi ba ne ba, a amma karamatul auliya ne in ka faɗi magana ta yi tasiri. Akwai dubbai sun yi haushe, sun yi haushe, su kaɗa ma ba ma mai kallon magana su ma. Ashe ka faɗi magana ma a bata kima har a darjanta ta, wallahi wata karama ce. Yanzu Nasir Jarima in yayi magana yanzu ba wai da maganarsa ba ta ma fita, magana ba ta ma fita balle ta yi kima, ba ta ma fita balle ta yi kima. Kai yanzu ma lallabin sa ake makar ma yi magana, saboda zai kwaba, zai kwaba. Tamanin sako na ba yana isa ba. Alhamdulillah, sai mu gode ma Allah. Za a ɗan yi magana a wannan mimbari sai gama duniyan nan, amma wani ya shekara nawa yana yi, mutanen unguwarsu ma ba su sauraron sa, ba a ma san yana yi ba. To mu gode ma Allah. Haka magana in aka yi ta don Allah a cikin zuciya, to Allah kan je ya sa ta a zuciya. Yasa muke ce Allah sa mu yi domin sa. Allah ka ba mu ikhlasi, ka sa duk abin da mu yi domin ka, da faɗan mu da ayyukan mu. Karisa.
Ya ce shi wancan malami cewa yayi mutanen nan, ya ce lokacin da ka fara da'awa, su wa'annan yaran ma ba su ma
Lokacin da na fara da'awa, A sun shiga ma makaranta ne ma waɗannan waƙi. A ni ai waɗannan yaran bana ma kula su da Allah da Allah wannan.
A ba wai yaran nan.
Yawwa, okay. Eh, na Kano din.
Yana ana comparing ne Aiki wa sunna da kuma musulunci da kai, idan aka yi kwanciyar da su lokacin babu aiki.
A aya ko wani ma wanda ya bugo min ya ce, malam, kaga ɗaya da cikin yaran da ya magana Kano ɗin nan, da Allah ka kira shi, rashin kunya kawai yake. In ba rashin kunya ba, lokacin da ka fara da'awa makaranta ma bai shiga ba, yau kai ne dai zo nuna maka usulubi, kuma dubban mutane nawa ka shiryar aboci da wannan usulubi naka? Shi kuma ya ga mana mutane nawa shirya a Kano, ya ga mana mutane nawa shirya irin nasa usulubin, ya ga mana. Amma duk wanda ya shigo Bauchi ya san da wannan usulubi na mun yi aiki, mun yi aiki wa sunna, ba aiki da wannan usulubin da ba da aiki da shi ba da ya hana ta. Ku tuna fa ra'asul jarima wanda shine kudugun biɗa a Najeriya a nan Bauchi ke, amma mun hana shi sakat kaman ba.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton da muke ɗauke da shi na jawabin marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin da kuma ɗalibin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.